Fakul hallaka ila an tazakka idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Gasu sun zo wajen Fir'auna sun fara isan masa da saƙon Ubangiji, amma Fir'auna amsar da yake baiwa Annabi Musa a nan wajen shine alam nurabbika fina walidan, wai ba kai ne wanda muka rene ka kana jariri a cikin mu ɗin nan ba? Walabista fina min umurika sinin, kuma ka zauna fina a cikin mu min umurika cikin shekarunka sinin, shekaru masu yawa. Ba kai ne wanda ka zauna a nan gidan ɗin nan ba? Ya kufa da Hamana, wannan ba Musan nan ba ne wanda muke nema, wanda ya kashe mana mutum ya gudu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata abin nan da ka aikata, shine wa fa'alta fa'alataka, ka aikata wannan aikin naka, allazi fa'alta, wanda ka aikata, wa anta minal kafirin, kai ma kana cikin kafirai inda haka ne. Al-kufur da Fir'auna yake nufi ba kafirci wancan ba, suka ce al-juhud, kai ma ka butulce min ai, na ma riga, na ma wando, na ma sutura, amma ka kashe min mutum, kai ma kana cikin waɗanda suka yi musun ni'imar da nama. An yi haka ko ba ai ba? Ha ma na wai ba shi ba ne wanda muke nema ɗin nan, yau shine yake cewa. To kaga yanzu magana an fara. Fir'auna an sanar da shi za a haifi wani yaro, shi zai zama sanadiyar tafiyarka. Fir'auna ya ce to matakin da za mu ɗauka ba za a haife shi ba. Suka dinga kashe jariran bayan Allah dan kada a haife shi. To an haife shi, ya zo ya ci abinci a gidan Fir'auna. Fir'auna har biya yake yi, biya yake malam. Aka ce wanda za ta shayar da shi Allah ya hana, wa haramna alaihi almaradi min qablu, aka haramta ma ba wata mace ma da za ta shayar da shi sai maman nan tashi. Ha ba malam, aiki sai Allah. Wanda ya ce zai yi faɗa da abin da Allah ya hukunta, wallahi yana wahalar da kanshi. Ka bar al'amura su tafi yadda Allah ya kaddara su, ya kai dan uwa. Kada ka ce za ka yi faɗa da kaddara. In Allah ya tsara abu, ko aure, ko mulki, ko ilimi, ko arziki, ko wani abu Allah ya ba mutum, ko ya tsara abu, zo ka yi ta faɗa da wannan abun, wallahi za ka wahala, kana wahalar da kanka. In Allah ya so sai ya baka shekara 20 kai ta faɗa da abun, a gefe kuma kana ta hura ma abun wuta ne, kana ta ɗaukaka abun. Kamar yadda Imam Suyuti yake cewa wai laula ishti'arun naru fi ma jawarat, wai ita wuta in ba dan ta makoci ice ba, abin da ta kusanta in ba da ban ta kusance shi ba, ma kana yu'raf tiba irfal irqal udi, da ba za a gane ƙanshin itace na tsinke wannan da kuke sa mai itace wannan na wuta na ɗaki. Ai itatuwa ga sunan kala kala, amma in aka kawo masu aka aji za ka gansu duk itatuwa ne. Wannan itacen Maiduguri ɗin da ake zubawa a ɗaki ba da ƙanshi duk itatuwa ne, amma me ke bambanta su a gane wannan icen daban yake da wancan? Wuta ce ai take taɓa su. To ka gani akwai wanda wuta ce kai kana tunanin kai ka ƙona shi ne, to lokacin da ka ƙona shi ƙanshin shi ka kunna ma mutane, da ba su sanya ƙanshin shi yake ba, to yanzu su sani. Da haka Annabi Musa alaihi salam aka yi waɗannan ababe. Bayan an yi wannan, Annabi Musa alaihi salam ya zo ya faɗa ma Fir'auna abin da ya faɗan mawa Fir'auna, sai gashi yana irin faɗan wannan maganar. To a nan wajen Fir'auna ya faɗi wannan kalmar cewa alam nurabbika fina walidan. Lafazin tarbiyya da Annabi Musa ya faɗi da Fir'auna ya faɗi a nan yana maganar reno da aka ma Annabi Musa. Tabbas kuma di da ku duk mun yi tarayya a wajen fahimta cewa lallai Fir'auna ya kula da Annabi Musa. An yi wannan ko? Eh, to amma wannan ya ci amma Annabi Musa gori da wannan abin. Ka auna an kana so ka gane abin yake. Mutanen Annabi Musa nawa aka azabtar? Jarirai nawa aka kashe? To dan an ba da shi shi kadai dan an mai wannan hidimar, me aka yi kenan? An ka auna ta da cutarwar da aka mutanen shi, har ma wani abin a mai gori ne wannan? Ai an cutar da mutanen shi, shi dan ya zo ya dan ji daɗi a gidan shugaban ƙasa kuma me aka yi wannan? Ai ba wani abu ba ne, ƙaramin abu ne. Dan haka alam rabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinin. Shekaru nawa Annabi Musa ya gidan Fir'auna? Ya yi kimanin shekaru 30 kamar yadda karatuka suka shuɗe. Me ke nuna haka? Lokacin da ya je ƙasar Madiyana can da ya tafi, in an auna ya ce inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta asharan fa min indika. An ka cike ya zama 10, wannan kai kaso, wa ma uridu an ashukka alaik. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru nawa Annabi Muhammad Annabi Musa yayi. Manzon Allah ya ce atammuha wa awfaha, cikakkun ya ɗauka 10 yayi. Ai annabi bai taba ɗaukan alƙawarin zai yi abu ba sai ya cika ya ƙara, in babu laifi in an ƙara. Da haka annabawa suna da wannan kamalas. Da haka Abdullahi dan Abbas shi ma ya faɗi. To tunda abin ya tafi a haka, Annabi Musa yana kimanin shekara 29 zuwa 30 ya bar Madiyana, ya je can ya shekaru 10. A hanyarsa ta dawowa ya cika shekara nawa kenan? 40. Ya kai shekarun da ake ba da annabci. To tun da ya kai shekarun da ake ba da annabci, a hanya sai ya zama annabi. Kenan lokacin da ya bar gidan annabi, gidan Fir'auna, yana kimanin shekaru nawa kenan? 30 takriban, 29 ko? Yanzu ya zama annabi. Shekaru 29, shekaru 30. Ya ci abinci da yawa ko bai ci ba? Suturar da ya sa bai taɓa sa sutura wacce take kaskantacciya ba. Irin Fir'auna suturar da yake sawa irin ta yake sawa. Wani lokaci abin hawan Fir'auna aka ce yake hawa. Saboda wannan shi ɗan gaban goshi ne, cewa ake ɗan Fir'auna. Eh, ɗan Allah kenan ba? Ka Allah ya sauƙi. An yi ana shashanci malam. Mutum ya ce shi ne Allah, kai ka kalli sama ka ce kai ne Allah. Duk ilimin Turawa da abubuwan da suka yi, ba wanda ya taɓa tunanin ya ce wai zai yi sama. Ko ta wasa ba su taɓa yi ba. Duk da suke abubuwan su ba su taɓa yi ba. Ko 'yan Indian film ne suke yin wai ruwan cameraman. In ana fim ana so a ɗan nuna ana ruwan sama haka, sai a je a samu pipe pipe a ɗan sassaita su kawai a kunna abin nan. Amma an ka kalla da kyau za ka hango ga wani gini can can ba a ruwa can wajen. Ruwa sai Allah malam. Kuma Allah ya so a yi ruwa, waye ya taɓa ganin iyakar ruwa cikin ku? Me ma'ana iyakar ruwa? Iyaka shine nan unguwa ana ruwa, nan unguwa babu, ga daidai inda ruwan yake sauka. Waye ya taɓa haɗuwa da ita? Ka an ka je za ka ga aya. Kana tsallake nan wallahi ruwa bai taɓa ka. Nan gefen kuma ga ruwa a idan ka ana ta yi a nan. Ga ka a tsaye a nan ruwan bai sauka. Nan kuma gashi yana ta sauka malam. Wallahi za ka ga aya. Na taɓa gani. So bi ma. Haba, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai in ka kalla da Allah yayi zaka gane akwai Allah. Ko menene shi? Ko menene shi? Ubangiji subhanahu wataala ya ce dangane da magana Fir'auna, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin, qala fa'altuha idan. Anbiya? Qala fa'altuha idan. Annabi Musa ya bashi amsa ya ce ai fa'altuha idan, na aikata ta idan, a lokacin da na aikata, wa ana min ad-dallin, a lokacin ina cikin waɗanda shari'a bata zo kansu ba. Shine ma'ana ad-dalal a nan. Ad-dalal bi ma'ana lam ya'tini shay'un min ar-risala, ba abin da ya zo min na risala daga Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka in na yi kisa a lokacin ba za a kama ni da wannan laifin ba. Kuma da na aikata, na tabbatar na aikata, fa farartu minkum. To nan wajen akwai wani abu da ya kamata ka kalla. Da Annabi Musa ya ce shi Fir'auna, me yasa Fir'auna bai fito karara sarahatan ya ce ma Annabi Musa kuma ka kashe mana mutum? Sai ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Me yasa bai ce wa qatalta nafsan? Amma da Allah ya tashi magana a Qur'ani ya ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-gham wa fatannaka futuna. Shi wannan Ubangiji ya faɗa mai direct. Amma Annabi Musa bai iya, shi Fir'auna bai iya faɗin wannan kalma. Me yasa? Wasu malamai suka ce abin da ya faru shine ai shi Fir'auna, domin wani abin shi ma yana babin ibham. Ibham shine kamar in ce muku yanzu alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa. Har yanzu an san mece ce? Har yanzu amsa bata fito ba. Shine ibham, a faɗan ma abin da har yanzu baka gane me yake nufi ba. To nan da ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, an aka baka iya nan dole ka tambaya ka ce me ya aikata wai? Ka aikata wannan aikin naka da ka aikata, me ya aikata? Suka ce abin da ya faru shine ai lokacin da Annabi Musa ya kisa ya kwana a gidan Fir'auna ma ba a san shi yayi ba. Washe gari wannan da ya rugo ya kawo labari cewa Musa shi yayi wannan abun. Musa alaihi salam ya gudu ya bar gari. Har yanzu Fir'auna yana da yaƙinin Musa shi yayi wannan abu? Bai da yaƙini. Ƙila an kawo mai labari, Annabi Musa ya samu labarin an ce fa kai kisa, ya ji tsoron me zai biyo baya ya gudu. Amma Fir'auna har yanzu bai da yaƙinin labarin da aka kawo mai, zan ba Allah ba ne, bai san gaibu ba. Shi yasa bai ambato ba a nan, ya ce ka aikata wannan abin da ka aikata. Ma'ana kamar yana so Annabi Musa ya wurga mai fasin ne, ya ce da gaske kai ka aikata wannan abin da aka faɗi ɗin nan. Annabi Musa zai ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Lokacin da na aikata tabbas na aikata, amma babu shari'a wajen a kaina. Fa farartu minkum, insha Allah a karatun gaba inda rai da lafiya za mu ji abin da muka biya daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Akwai maganganu kamar haka. Magana ta farko, akwai wani local government a jihar Kano ne ko? Jihar Kano da ake kiran shi Karaye, wai jama'ar Kosa ko? Unguwa kenan. Wannan Malam Umar yana da yan uwa can, kuma a ce kila can yake komawa asalin shi. Da zai ya same ni ya mun bayani cewa da Allah yana roƙo yan uwa su sanya su a addu'a.
Wallahi jarabawa ta same su ta annoba, annoba na amai da gudawa. Ana ta mutuwa, mutuwar ta wuce lissafi. Amai da gudawa ake yi sosai sosai, kuma wannan annoban kasan in ta zo irin wannan to tana ɗaukan mutane da yawa. Yanzu mutum zai fara wannan abun kafin dare ya waye shi gari, an ka gan shi ka san zawo ɗin nan da kake gani da amai malam, awa 20 sai ka ga mutum in ka gan shi baka gane shi, ya susuce ya rame gaba ɗaya. To muna buƙata ƴan uwa sanya su addu'a, muna addu'a Allah ya gusar da wannan abun kuma ya kawar da shi. Kaga kenan mutane kuma sai su da ɗaukan matakai na kariya. Da in ba ku sa face mask saboda waccan wannan abin da aka faɗi ba, to yanzu irin wannan abin ya zo shi a iya sa mai saboda is part of contaminated disease. Mutum ya dinga sawa saboda iska tana ɗaukar irin waɗannan. Sannan na biyu, duk abin da mutum zai ci ya iya ƙoƙarin shi ya wanke shi, ya zama yana kula da hannun shi, ba irin yadda aka ce da a kula da hannu ba. Irin wannan shi da gaske ne, Allah ya kawar da wannan. Sai na biyu, wannan saƙon na so a ce na samu kwamiti, to amma duk da haka na yi wani tunani, shi yasa zan isar da shi ba kai tsaye zuwa ga kwamiti ba, zan isar da shi zuwa ga kwamiti tunda na hango 'yan kwamitin suna zaune, kuma zan isar da shi saboda waɗanda suke aikata hakan su ma su ji su gyara kafin 'yan kwamiti su ɗau nasu hukunci da za su ɗauka. Lokacin da ake sallah a zahar la'asar, duk wanda yake sallah azhar da la'asar a nan masallacin zai fuskanci wani abu. Lokacin da kake fitowa daga ƙofar baya, ƙofa ta biyu, ƙofa ta uku zuwa ƙofar wajen zaka tafi, zaka ga akwai wasu mutane da ke yawan tsayawa suna bara. Karanci zaka ce suna tare mutane hanya. Haka ne ko ba haka ba ne? Waɗannan masu bara in za su yi bara, shawarar da ake badawa, me zai hana su je can bakin ƙofa can waje, kuma in sun tsaya bakin ƙofa can ma su dan matsayin da mutane dai da ke wucewa akwai fili da za su wuce. Wannan ɗin akwai takurawa. Kwamitin masallaci da fatan sun ji. Sannan su ma masu yin haka ɗin ba wai an hana su su roƙi masara ba, amma su kula da haƙƙin mutane kuma. Na biyu, akwai waɗanda suke tsayawa ɗin nan an yi sallah su tashi su tsaya a wajen masallaci ko ƙofar masallaci sai su fara karanta alƙur'ani, sai su fara karanta alƙur'ani. To har yanzu duk wanda ya kalli wannan zai tambayi kanshi, to me wannan yake nufi? Yanzu bara da ƙur'ani ake nufi ko me? Ma'ana in ka kalla zaka gana tambayoyi da yawa, me wannan yake nufi? To yanzu ya karanta Qur'ani dan a biya shi ko me yake nufi? Tabbas in bara yake neman taimako to bai kamata ya karanta Qur'ani ba. Ya tashi ce mu jama'a ina neman, ina ban da abinci a taimake ni fi sabilillah, ya tsaya iya nan. Amma ya tashi bara yake kuma ya ci gaba da karatun Qur'ani, to kamar me yake so ya ce kenan? Wani sako yake isarwa? Sai na uku, waɗanda suke zuwa da baro, ko dai su yi fakin ko suna siyar da abubuwa a lokacin da an tashi sallah, mutane na bukatan hanya, su ma ana buƙata ne masallaci ana isa musu su wani tsari wanda insha Allahu ya zamto dai wurin, tunda waccan ƙofa galibi ba a buɗe ta a sauran ranaku, ya zamto mutane suna samun wuri da za su wuce. Wannan shine a taƙaice, Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Roƙon sallah? Na'am, roƙon Allah addu'a kenan. Ok, tsoron Allah. Na'am. Tsakanina har ga Allah ban jin me kake cewa. Na'am. Na'am. Ittaqillaha haythu ma kunta. Da kai muka fara karatun nan. Allahu akbar. To Allah ya dawo da kafarka. Yanzu karatun da muka yi yau da kai da ka ji bayanan da na yi da kyau. Na ce tsoro ya kasu gida biyu. Akwai tsoro na al'ada, ka ji tsoron maciji ko kunama ko zaki, ko ka ji tsoron yanzu yadda muke zaune nan Allah ya kiyaye, la qaddar Allah, kawai mu ji an fara harba harba a waje. Zan ci gaba da karatu ne ni yanzu a tunaninka? Ai ko da zan ci gaba kuma za ku nemi, kowa zai nemi wuri ne ko? Ko ba ka fahimci wannan abin da muka yi tsoro ne bai ci karo da faɗin Allah ittaqillaha haythu, faɗin manzon Allah ittaqillaha, wannan ba shi ake nufi ba. Wancan tsoro na jin tsoron Allah shine alkhawfu wanda yake ɗaukar ma'ana alkhashiyatu. Ka ji tsoron Allah, tsoro na abin da ya shafi ibada. Amma al'amura na rayuwa waɗannan, wannan ya halatta in kaga abin jin tsoro akramakallah ka ji tsoron shi. In abin gudu ya zo in ka tsaya a musulunce ka yi laifi. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Abun gudu ya zo kowa yana ta guduwa, sai ka tsaya kai ka ce a ni na dogara ga Allah.
Na dogara ga Allah, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Da haka ba zan gudu ba. Kai kuskure, kai kuskure, ya kamata ka kauce dan kada fitina ta same ka. Za ku tuna Umar ɗan Khattab lokacin da ya nufashi zai je inda su Abu Ubaida suke, sai aka ce mai annoba ta sauka a wurin. A lokacin sai Umar ɗan Khattab yake cewa to ba za mu shiga ba. Sai aka ce a tafirru min qadarillah, yanzu kaddara Allah za ku gudanmawa kuma ya amirul mu'minin kana shugaba? Sai ce na'am, eh, nafirru min qadarillahi ila qadarillahi, za mu gudan mu kaddara Allah da ke nan mu koma mu wata kaddaras. Umar ɗan Khattab kenan, wanda da karatun da muka yi na tarihi na yi magana wacce ta yi ishara zuwa ga abin da ya kama da haka, cewa sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma ha'inta ba ne, ba su ha'inci addini ba ko da ɗai ba. In sun ha'inci addini, addini ba zai kawo mana ba. Sahabban annabi da annabi ya ba su, in sun ha'inci addini ba zai kawo yau ba. Amma sun tsaya tsayin daka, sun mai tsayuwa tsayi na da gaske, shi yasa ya kawo mana yau. Domin da manzo Allah baya nan su ne suka ci gaba da yaɗa shi. Wanda ku ba mutanen kirki ba ne, ta aka ya kawo mana yau kuma ya zo mana yanda yake a tsaftace, a sauƙaƙe, kuma ya zo mana da tsafta? Suwa suka kawo mana shi? Su ne suka haddace. Da haka in ka zage su a yau ka ce ba mutanen kirki ba ne, sai ka tambayi kanka, to ibada da kake yi yau duk su suka karantar da ita, daidai kake yi? An daidai kake ba, su ne suka karantar. In ba daidai kake ba, to je ka lalubo ka ga mana ina daidai din take. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambayoyi guda uku ne da suka turo ta nan yanzu haka.
Na'am. Jan sallah.
Game da jan sallah.
Na'am.
Kamar za a ƙasashen Larabawa ma.
Kai ka ji wata mota ce sallas.
Za a ga ƙasashen Larabawa mana.
Eh.
Yaro irin yaran da suke haddace Qur'ani shekara 13 haka. Za a ga suna jan sallah kuma manya na bayan su da sauransu, amma suna haddace Qur'ani.
Na'am.
Ya halatta ne mutum ya balaga ya ja sallah?
Na'am. Ya halatta. Akwai hadisi cikin Bukhari da ya nuni zuwa ga haka. Ɗaya daga cikin wasu jama'a sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan an yi abin da aka yi sun musulunta. Manzon Allah ya ce cikin ku waye ya fi sanin Qur'ani ko waye ya fi haddace wasu ayoyi na Qur'ani? Sai aka nuna wanda ya fi kowa kankantan shekaru. Manzon Allah ya ce to shine limamin ku kenan. Kuma dama manzon Allah ya faɗi ƙarar ya ce ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Waye za a sa limami? A nemo wanda ya iya karatun Qur'ani. In an iya gano wanda ya fi kowa iya, wato shi za a sa. An aka samu mutane biyu waɗanda duk sun iya karatun Qur'ani, gwanaye ne, gangaren kwafi gani ko, to sai a duba a cikinsu, to wane ne ya fi sanin sunnan manzan Allah? Haka ake duduba a zo, wane ne ya fi kyan murya, wane ne ya fi tsafta, wane ne ya fi kaza da kaza da kaza da kaza. Na malam Yahuza ka ce?
Yauwa, wannan na farko ya ce, ya muhimmancin azumin Tasu'a da Ashura?
Ok, yau 5 ga wata ne ko 4 ga wata? Ai wannan an riga an bibbiya, an bibbiya, an bibbiya, sai dai akwai karatuka da za a yi kafin ranar ko abin, sai dai game da waɗanda ba a nan suke ba. Azumin Ashura da za a yi, asalin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, bal farko a musulunci ma manzan Allah shi yake yi. Farko zuwan da manzan Allah sallallahu, kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna, lokacin da manzan Allah ya je garin Madina sai ya isko ma garin Madina sai ya isko Yahudawa suna yin azumin Ashura. Sai ya tambaye su dan me ya sanya suke wannan azumin? Suka ce wannan shine rana da ta yi daidai da ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa da shi da mutanen shi daga Fir'auna. Aka jefa Fir'auna a teku, Annabi Musa kuma shi da mutanen shi suka tsira. Daga ranar yankan nan ya ƙare, matsaloli suka ƙare. To da haka muke azumi don nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minkum, ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa, mu muka fi kusanci da Annabi Musa inda aka wannan magana ne. Fasamahu wa amara an-nasa bi siyamihi, manzo Allah ya azumce shi, ya umarci da a dinga yin wannan azumin. Lokacin da aka farlanta watan Ramadana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo watan Ramadana yake yi. Wasu daga cikin malamai suka ce ya ci gaba da yin wannan azumi na Ashura kazalika a shekara ta ƙarshe wadda daga ita a gaba Ubangiji zai karɓi rayuwar manzon Allah. Sai manzon Allah labari ya isko shi cewa Game da Yahudawa da suke wannan azumin, bayanai sun yi ta gabata cewa manzo Allah yana cewa mu dinga saba wa Yahudawa da Nasara, mu dinga saba musu. Manzo Allah ya ce la in ishtu ila alqabil, in Allah ya mana tsawon rai na kai shekara ta gaba, zan yi 9 da 10 ne saboda in saba musu. Su 10 kawai suke, to ni zan saba musu, zan yi din amma zan saba musu, zan shigo da wani abu da zai saba mu nasu. Manzo Allah kuma sai bai kai shekara ba, amma tunda har ya furta in na kai, kuma har ya mutu bai canza wannan kalmar ba. A yau in za ka yi sunna ita ce kai 9 da 10. Wasu suna cewa kai 9 da 10 da 11 yayi in ka yi haka, shi ma duk yana cikin sabawa. In ba za ka iya yi guda biyun nan ba, samu ranar 10 ga wata ɗin nan ka yi. Ainihi in mutum ya yi, manzo Allah ya ce za a kankare mai zunubin shekara ɗaya. Hadisi ingantacce. Ba ranar cika ciki ba ce, a rana ce ta azumi, ba rana ce ta nuna baƙin ciki ba da aka kashe wane ko wane ko wane ko a'a. In har wannan bayanan duk za a yi su, tunda muna karatun tarihi na sira, ga Bidaya wa Nihaya a gaban mu, ai duk za a zo gare su insha Allah, a ji ainihi hakika ne a tarihi me ya faru.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, tambayan da wani a baya akan limanci da yara suka yi a ƙasashen Larabawa nan misali.
Na'am. Eh.
Yanzu wancan bayanin da yake cewa hukumar sabili fi masil Qur'an ɗin nan.
Na'am.
To shi kuma ya yake?
Shi yana maganan kan qira'atul Qur'an la masul mushaf.
Na'am.
حتى الصبي إذا كان متميزا، يعني إذا كان يتميز الأشياء صحيحها وسقيمها يمكن، و لا ما في شيء أن إذا أعطيناه القرآن حتى ولو كان 60 جزءا ما في مشكلة إن شاء الله، ما فيه مشكلة.
Na'am, malam, sai nan ina wannan. Yake su guda biyu ne suka tambaya na farko yake cewa menene hukuncin mai gyaran hannun riga ko agogonsa yayin da yake sallah? Sannan kuma ya ya kamata mutum ya tsara rayuwarsa, saboda wai Hausawa suna cewa wai lokaci baƙo ne. Tambayoyin da suka yi kenan.
To tambaya ta biyun nan dai tana da tsawo. Wannan lakca ya kamata ku samu wani malami ku sashi alwaqtu fi hayatil muslim, lokaci, tsadar lokaci, muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi. Ban manta ba, akwai wani littafi da Yusuf al-Qaradawi yayi wanda yake magana akan lokaci, yanda mutane suke wasa da lokaci, yanda wanda ya san muhimmancin lokaci in ya ɗau abubuwan shi ya tsara su, zai yi abubuwa da sai kai mamaki a rayuwar shi da yayi waɗannan abubuwan, wai a rayuwar shi da yayi shekara nawa yayi, duk ya yi kaza, ya gina kaza, an yi kaza, saboda ya saita lokacin shi, ya saita lokacin shi. Na'am. Sai wannan mutum yana sallah, gyaran agogo kace,
Shi ne mai gyaran hannun riga ko agogo.
gyaran links. Eh, in so samu ne mutum lokacin da zai shiga sallah ya ƙoƙari duk abin da zai gyara ko ya saita, ya saita. Amma in ya shiga sallah, kamar yadda malaman zauri suke ce mana, yayi kama da lokacin da kace Allahu akbar, ma'ana na ɗau duk wasu al'amura na rayuwar duniya, kasuwanci, ciniki, ofis, gida, kasuwa, shago, na watsa su a baya. Yanzu na fuskanci Allah ne shi kaɗai. Yanzu a bani mintunan nan da Allah, kasuwa ki yi haƙuri, ofis ki yi haƙuri, mata ki yi haƙuri, aboki ka yi haƙuri, yanzu ni da Allah ne. Allahu akbar. Ka gani maganan gyaran hannu ko kawal kala ko abin nan, duk wannan ka haƙura da su. Sai dai abu ya cije ka kana sallah.
Malam, sai na ƙarshe.
Ya isa haka ne. Na'am.
Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ma wannan ƙulli ya mutu saboda ƙarfin
Na'am. Me ban ce kulli ba fa.
To
Nan ce fa wakazahu Musa fa amma zo surar za mu ji me malamai suka ce dangane da alwakas.
Yawa, to malam, saboda ƙarfin annabta ne ya sa da ya mishi mishi ɗaya ya mutu.
Ba ƙarfin annabta ba ne bisa zance mafi inganci. Me yasa na ce haka? Kaddara ce. A yanzu nan a zamanin rayuwar mutane nawa aka samu suna musu, suna canjin magana. Kai ni kake ma magana, hannu kawai ture shi, yana faɗuwa shi kenan ƙarshen kaddara. Kuma aka je kotu wannan za a ce shi ya kashe shi. Ga diya ta mutuwa yanzu miliyan 93 da yan kai. Miliyan 93. Kaga aka kashe wani yanzu aka ce a biya diya, kuma aka biya diyar, dangin za su ce gwara ma da aka kashe shi. Ba haka za su ce mana miliyan dama dai har ya mutu bai da 100,000. Me salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بكاتمنا الخير الله كبيا منا. Marasa lafiya da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke hannun waɗannan mutane ya Allah Ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Wanda bai taɓa shiga hannun waɗannan mutane ba, Allah ka hana shi ya shiga cikinsu, Allah ka hana shi ya je hannunsu. Waɗanda suke hannunsu ɗin su ma Allah ka ba su dama, ka ba su dama, ka ba su dabaru, ka ba su ƙofa su fito daga hannun su ma da suke abin, Allah ka shirya su. Bayinka ne, ba su gagare ka ba, Allah ka shirya su, ka kame hannunsu daga wannan abu da suke, dan ba abu ba ne mai kyau. Mata da ke da juna biyu a gidaje da asibitoci, muna addu'a Allah ka sauke su lafiya duk inda suke. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah, ban riƙe sunan shi ba, amma dai na san shi a nan, yana zuwa nan shagon Alhaji Yakub mai sai da carpet, wani dattijo haka. Me sunan shi ne? Wani bai da jiki sosai haka. Baba Shehu ƙwarai shi. An ce Suleiman jiya ne ya je duba shi ko? Ya kawo min hoton shi na gani, abin bai yi kyau ba gaskiya. Ya yi wata kalma, ban sani ba ko an sanar da kwamitin masallaci, yana cewa an ce a nema masa taimako ko abin da ya kama da kai, ce ba taimako yake buƙata ba. Abu ɗaya yake roko, bai so ya rasu ana bin shi bashi, da Allah a biya mai bashin ya samu natsuwa a ran shi, kawai shi abin da yake roko kenan. To ban san bashin da ake bin shi din nawa ba ne, wa ke bin shi bashin, amma an ka gan shi to Allah, rayuwa tana hannun mai ita. Allah, 5,000 ce? 5,000 ne bashin da ake bin shi? A da Allah a haɗa ta anan, ga 1,000 ni na ba da, ko haɗa mai da Allah. Haɗa mai, an kun haɗa mai abin da ya haka Allah ya saka muku da kai. Na ɗauka ma irin miliyan na 5,000. 5,000 ai ba za ka abin nan, a haɗa mai 5,000 ɗin nan da Allah ku bashi a kai mai. Allah ya ji kanmu, Allah ya raba mu da mutuwa da bashi a kanmu. Allah, duk wanda ke da bashi a kan shi Allah ka yaye mai. Duk wanda ke da bashi a kan shi Allah ka bashi mafita, Allah ka yaye masa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.